Waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu.
To wannan haka yake, an gaida Abdullahi Musa Sogizi da wannan masallaci wanda Ummul Khairi Foundation suke ƙoƙarin ginawa, da fatan al'umma za a saka a taimaka domin wato taimakon al'umma. Masu mu, rahoto na gaba da yake tafe a akwatin talabijin ɗinku kamar haka. Al'umma sun yi kira ga 'yan kasuwa domin a sauƙaƙa wa jama'a a cikin watan azumin Ramadan, kamar inda wakilinmu ya shiga cikin kasuwa ya ɗauko mana rahoton, gashi tafe a akwatin talabijin ɗinku.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yaye.
A daidai lokacin da muka shigo watan Ramadana, lokaci ne na tausayawa, sannan kuma lokaci ne da ya kamata 'yan kasuwa da dama su ringa sauƙaƙa ma al'umma, musamman wurin sai da kayayyakin amfanin yau da kullum. A wani ɓangaren, wasu daga cikin 'yan kasuwan kan siya kayayyakin amfanin yau da kullum, sannan su aje, sai azumi ya zo su ƙara ma wayannan kayayyaki kuɗaɗe kai co. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin wasu al'umma, musamman game da yadda farashin kayayyakin na amfanin yau da kullum ke ci gaba da hauhawa.
Sunana Hajiya Bilkisu Malali. To azumi dai wata ne na alfarma, wata ne na ibada, wata ne na neman lada ta kowane hanya. To amma sai na lura mutanenmu, most especially mutanenmu na arewa, muna da wata irin al'ada da za mu sai kayan abinci mu ɓoye, sai mu ce sai lokacin azumi ya yi mu tsula mishi tsada. Ba mu san muna cutar da kanmu ba ne. Shi fa wata ne wanda ake son ma in abin da kake sai da shi ₦10 ne, ka maido shi inda hali, in ba za ka faɗi ba, ka maido shi ₦5. Kaga ka kyautata, nan ma ka yi sadaka. Lada ne ninkin ba ninkin da ake ba Allah ke bamu. Lada ne ninkin ba ninkin. In ladanka a da 10 ne, inda azumi ne za ka samu 100. To ka gani, kowa ana gogoriyar neman ladan nan ne. To me zai kai ka ka sai abu ka ɓoye? Me zai kai ka ka sai abu ka ɓoye, ka ce sai lokacin azumi, lokacin da ake buƙatan shi ka abin nan? Kaga ka samu riba kenan, baka samu lada ba, ka samu abin duniya kawai, baka samu na lahiran ba. To shirme kenan, ina amfanin baɗi ba rai. Ina kira ga mutanenmu, dan Allah dan Annabi, 'yan kasuwa most especially. Ni yau in a ce ni 'yar kasuwa ne, ina sai da kayan hatsi, zan ma tara kayan ne don lokacin azumi in kaɗar da shi in samu ladan. Ciyarwa yana da mahimmanci a lokacin azumi. Ciyarwa ko ba lokacin azumi ba yana da mahimmanci. Ka ciyar da baki ɗaya ma ba ƙaramin lada ba ne, ba lokacin azumi balle lokacin azumi da yake ninkin ba ninkin, wanda ana son ko ƙwaron dabino ne ka ba mutum sadaka, ladan da zaka samu Allah ɗaya ya sani. Saboda haka ina kiran gare mu masu hannu da shuni, in fact ko ma baka da hannu da shuni, ko ruwa ka bada sadaka yana da amfani. Kar ka ce a'a, ni ba ni da kuɗin da zan ba wani, ko ko a'a, dan abin da nake da shi kenan, yaushe ishe ne na ci a gida balle na ba wani. Wannan abin da ka bayar, idan ka miƙa ma wani ka ce karɓi, Allah zai maka ungo.
Sunana Abdulbaki Muhammad Mai Zare. Duk wanda ya fahimtu a iya gwargwado ko kuma aka karantar da shi, dan shi kanshi kasuwancin ibada ne. Idan ka ɗauke shi ibada ne, to ya kamata a ce kuma abubuwan da za ka yi ya nuna cewa ibadan ne. Na farko, duk abin da za ka yi, ka sayar, ka sayo, ka sayar, to ya zamo ka tsare kuma ka sa tausayi a ciki. Ba za a yi kuɗin goro a ce ainihin ko haramun ba ne yin wannan abin ko wannan ba, amma dai ba tausayi a ciki, gaskiya ba tausayi. Ya kamata kuma ko baka tausaya don wasu dalilai ba, a wannan wata yana da falalar gaske, kuma akan ɗan faɗaɗa ibadu da wasu abubuwa na alkhairai don ya zamo an samu tsira.
Fatima Bashir. Idan aka ga watan Ramadan ya kusanto, ya gabata, ya kamata a samu mutane da suke ajiye kayan abinci har sai lokacin Ramadan ya zo su ce za su ƙara kuɗi a kai. Gaskiya bai kamata ba. Duk abin da kake so a rayuwa za ka iya samun shi, kuma za ka iya samun riba, ba dole sai ta hanyar Ramadan ba. Ana so ka dinga kyautatawa masu ƙarfi, su dinga kyautata ma na ƙasa da su. Su ma 'yan kasuwa suna da wani dama da za su iya taimaka Ma na ƙasa da su, ko da an zo siyayya a wurinku, ya kamata ku rage farashi yanda mutane za su ji daɗin abin nan, kuma sai Allah ya sa muku albarka a cikin kasuwancinku.
Sunana Alhaji Ibrahim Sale Cancangi. Kusan a Kaduna ne ma aka fi samun wannan fitina na hawan kayan abinci a lokaci irin wannan, na lokacin da Allah yake buƙata a taimaka ma bayin shi, a taimaka ma al'umma musulmi, amma aka ɗauke shi shine hanyar cuta ga 'yan kasuwa, cuci bayan Allah, wanda bai dace ba. Kusan irin wannan shi sa 'yan kasuwa suke shiga bala'i da yawa. Sai ga ana nan, sai ga ji kasuwa ya kama wuta. Ba komai ba ne, irin wannan abubuwa ne, saboda an ki tausaya ma bayan Allah, an ki tausaya ma a al'ummar musulmi.
To daga bisani ne kuma muka keɓe ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a jihar Kaduna, wanda ya mana ƙarin bayani akan illan ƙarawa waɗannan kayayyakin amfanin yau da kullum kuɗaɗe da kuma mahimmancin taimakon marasa ƙarfi a wannan wata na Ramadana.
Sunana Ismail Tahir. To alhamdulillah, wannan bayani da kai haka yake. Kuma akwai mutane da yawa waɗanda suke mummunan tanaji game da shigowar wannan watan. Akwai wanda za ka gani ma yawanci za su iya aje abin tsawon kusan tun bara, wata 10, wata 9, 8, 7, har su samu su riski watan Ramadan don su gallaza mu al'umma. Wanda wannan a mahanga ta shari'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wata magana mai ban tsoro, mai firgitarwa. Yana cewa duk wanda ya yi ƙoƙari ko ya sa hannu ko ya taimaka aka jefa al'umma shi a cikin tsanani, to Allah ya tsananta mishi.
Ƙarshen wani rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Wani haka yake, an gaida Abdullahi Musa Sogiji da rahoton da ya ɗauko mana na al'umma, inda kuma ake bawa al'umma shawarwari da a sauƙaƙa a watan azumin watan Ramadan, kada ka ce sai ka tsawwala ka ci riba. Da fatan wannan rahoto zai zame izina ga masu kallon mu da sauraron mu.